Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
والبر والبحر فيض من عطاياه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Allah 'yan uwa, ɗazu kaɗan kafin mu je shan ruwa muna magana akan wannan hadisi da zan ci gaba da karanta shi da kuma maganar wannan aya da na tsoka ta a ciki. Kenan manzo sallallahu alaihi wasallama alqur'ani na labarta mana shi yanda yake ɗabi'unsa a matsayinsa na shugaba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk mai neman abin koyi to yana gidan annabi. A idan kai talaka ne, zo gidan manzon Allah, akwai makaranta ta talauci. Idan kai mai dukiya ne, taho gidan manzon Allah, akwai makaranta ta yalwa. Idan kai mai 'ya'ya ne, taho gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai makaranta ta masu iyali. Idan kai baka da kowa, taho gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai makaranta ta marasa iyali. Duk abin da kake nema akwai shi, sai dai in kai ne baka buƙata. Waccan aya tana cewa lalle manzo ya zai ke muku daga cikinku, ko dai daga cikinku ku masu imani, ko kuma daga cikinku ku larabawa. Ya yake rayuwarsa, ya ɗabi'a shi take. Azizun alaihi ma anittum. Duk wani abin da ya dame ku ya zama tarnaki a rayuwarku da dabaibayi, shi ma ya dame shi kuma tarnaƙin ne a rayuwar shi. Duk inda wani alkhairi yake, gudu yake jawo ya kawo muku. Bayan Allah, yau ga manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallama da shi da babban ministansa shine Abubakar Siddiq, da ƙaramin minista mai taimakon wannan shine Umar dan Khattabi. Yau sun huto a wani irin matsayi na yunwa ta koro su. Manzon Allah ce faquma, ku tashi mu tafi. Faqama ma'ahu, suka tashi suka tafi. Fa'ata rajulan min al-ansari, suka zai ke wani gida daga cikin gidajen mutanen Madina. Fa idza huwa laysa fi baitihi, suna zuwa suka samu baya gidan shi. Falamma ra'atuhu al-mar'a, yayin da matar mai gida ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qalat, sai take ce mishi marhaban wa ahla. Haka yake a cikin nasin hadisin, madalla, barkanku da zuwa. Faqala laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ke ce mata aina fulan, ina wani? Ma'ana mijinta yake nufi, ina mai gidan yake, baya nan ne? Qalat yasta'dhibu lana min alma, ai ya tafi ya ɗauko mana ruwan daɗi. Ruwa kala biyu ne, akwai ruwan zartsi. Ruwan zartsi shine ruwan nan mai ɗan gishiri gishiri a ciki, wanda shi bai sha ruwa da sunan kashe kishirwa, sai dai mutum ya yi amfani da shi wajen girki ko wanki ko wanke-wanke, bal wani girkin ma bai yiwa da shi. Akwai ruwa na daɗi kamar ruwan bohol da muke a gidajenmu a ƙasar Hausa, ko ruwan rijiya kyakkyawa. Wannan shine ma'ul azbi, wato ruwa da ake sha. Idh ja al ansari, ana cikin haka sai ga wannan dan Madinan ya dawo, ma'ana ya ɗauko ruwan. Fa nadara ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi thumma qala, da manzon Allah ya kalle shi, ko kuma shi ya kalli manzo sallallahu alaihi wasallama da abokan annabi su biyan nan, sai ya ce alhamdulillah ma ahadul yawma adyafan minni, ina godiya ga Allah, yau ba wani mutum a Madina da ya fi ni girman baki a gidana. Oh, ashe su in suka yi baki farin ciki suke yi, musamman bakon ya zo mai daraja mai alfarma. Sabanin abin da muke ciki a yau. Yau dan adam in yi bako ma daga can cikin ɗaki yake hango shi, akwai TV ɗan ƙarami da ake ajewa, da bako ya zo ƙofar gida kana hangensa, sai ka ce mai gadi aje a ce baka nan. Subhanallah. A ce mai gadi da Allah kana bacci ne, a ce mai gadi da Allah ba za ka huto ba, a ce mai gadi ba za ka, ko da kowanne mutum bukaci ne, ko da kai ka san cewa bukatuwa gare shi, to idan bukatuwa gare shi, idan babu, faqula lahu qawlan layyina, to ku ga mai zance mana kyakkyawa, kar a mai munkarin zance, ma'ana kar a kore shi, a mai zance kyakkyawa. Faqulu lahu qawlan ma'rufa, ku ga mai zance kyakkyawa ɗan uwa. Wannan mutum yana ganin haka Sai ce fantalaka faja'ahum bi azqin aw bi azqin fihi busrun wa tamrun wa rutab. Kankace me wannan ya tafi da wa'annan mutane bakinsa, ya je ya kawo musu wani nonon dabino ko kuma nonuwan dabino. Dabino yan uwa kala takwas ne a duniya. Yanzu nan kala uku ya kawo musu. Ya kawo musu busrun, ya kawo tamru, ya kawo rutab. Faƙala, sai ya ce musu kulu min hadhihi, ku fara ci tukun daga wannan. Ma'ana manzon Allah ku zauna ga wannan ku fara ci. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha al-mudya, ya ɗauki abin yanka, makami da ake yanka dabba da shi, idin fara garki. Balarabe mai karamci idan zai yanka maka dabba, ba yanka maka ya sa maka nama gutsun gutsun na naira 50 50 ko dala ɗaya ɗaya. A'a, yakan gyara naman ne ya dora mai ƙirjin dabbar gabaki ɗaya kan abinci, ya raba dabbar biyu ya dora maka ita kan abincin, ka ci duk mai taka sai ka bar naman. Da manzon Allah ya ga wannan bawan Allah ya ɗauki abin yanka ya dumfari garke da dabbobinsa. Annabi ya san me ake nufi, balarabe ne sallallahu alaihi wasallama. Sai yake ce mishi, faqala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, iyyaka wal halub, ka nisanci mai nono, kar ka yanka mai madara, saboda dabba mai nono ana tatsar nononta a bai matalakawa sha don Allah. Kar ka yanka mai nono, kar ka yanka ta, kar ka yanka ta. Fa dhabaha lahum fa akalu min ashati wa min akalu min shati wa min dhalika al-idq. Yace ya yanka dabbar nan, aka yi abin da ake iya yi, ko dai soyawa ko gasawa ko farfesu ko makamancin haka. Suka ci naman nan su koshi, suka ci dabinin su koshi, ga abin sha an kama sanyaya, suka ci koshi. A wata ruwaya tana cewa manzo sallallahu alaihi sai ya cewa Abubakar na Siddiq, ɗauki wani yankin abincin nan ka kai ma Fatima. Wallahi ta kwana biyu ba ta ga irin wannan abincin ba a gidanta. Kar fa ka manta ce Fatima ɗayar shugaban duniya ce gabaki ɗaya, ɗayar ma'aiki ce sallallahu alaihi, kuma yana ji da ita. Kar ka manta waye mijinta, babban komanda ne na dabdab na hannun daman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma yaya ba abinci a gidansu? To ba su ma 'ya'yansa, ubansu ma ba abincin a gidansu. Manzon tsira farin jakara dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ba abinci a gidansa. Bawan Allah, wa sharibu falamma an shabi'u wa rawaw, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama li Abi Bakr wa Umar. Bayan sun ci sun sha sun ƙoshi, sai Abubakar da Umar, sai manzon Allah ya tashi ya ce ma Abubakar da Umar, waladhi nafsi biyadihi la tus'alunna anin na'imi hadha al-yawm yawm al-qiyamah. Yace wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, sai an tambaye ku akan wannan ni'ima da kuka ci yanzu. Yaushe? Gobe kiyama. Ashe bawan Allah, wai abin ka sun tabbatar maka a nan, ba wai cin abincin ka na shekara 40 ba fa, ba cin abincin ka na su uku a yini ba, kamar yadda al'adu suka nusashe mu, ba shi ake nufi ba. A'a, abincin ka ɗaya da za ka ci na breakfast ɗinka ne, nau'in su ya yake, waina ka ci, sauran tuwo ka ci, tashi ma dai ba karya ba, duk ya rage naka. Da rana me ka ci, da dare me ka ci, mai nauyi ko mara nauyi, wallahi sai an tambaye ka akan su ɗaiɗaikun su. Shine manzon Allah ka tabbatar musu, wai yana gaya musu ne kar su manta fa, su shirya ma amsar tambayar da za a yi musu gobe kiyama. Ga abin da zai gaya musu na abin da ya koro su. Ya ce akhrajakum min buyutikum alju'u, yunwa ta koro ku da gidanku. Thumma lam tarji'u hatta asabakum an-na'im, sannan ba koma gida ba har ni'ima ta same ku. Iya nan hadisin ya kare, Muslim ya rawaito shi. Bayan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah kai ne mai girma. Yanzu kenan sai an tambaye mu akan nau'in abinci ɗaya da muka ci kowane iri, wanda yake a wani gidan a lokacin nan wannan abincin bai samuwa a wani gidan, sai da ma'ana jibin goshi. Kana gane haka ne ai, kenan abinci a wani zamanin a da bai samuwa, kuma al'umma suna haƙuri, duk da kuma su ne manya, kuma 'yan gidan manya.
Aisha na bada labari, Allah ta'ala ya rahamce ta, tana cewa ana yin wata uku a gidan manzon Allah. Ya murru shahar thumma shahar thumma shahar, wata na wucewa ɗaya, biyu, uku, amma ba a hura wuta a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, saboda yunwa a wani lokaci, a matsayin Annabi, duk girmansa da karamcinsa da kusancin zuwa ga Allah, amma wasu lokuta abin da zai ci bai samu, sai ya ɗora dutse a cikinsa ya ɗaure. Saboda me? Don ya samu hanjinsa ya tsaya. Don idan hanji na yawo a cikin ciki, to yunwa tana ƙara yawa. Sai an ɗaure tukunna kana ake samun dama a bacci. Wai ni abin da ke so in ba mu labari a nan shine, ashe mata na iya wata uku a gida ba abinci kuma zauna. Urwa ɗan Zubairu ya tambayi Aisha radiyallahu ta'ala ana, ya kuke rayuwa gwaggona? Ta ce muna rayuwa ne da akan ruwa da dabino kaɗai. To ni ban sani ba yanzu a ƙasar Hausa ko masu kallon mu a Saudiya da sauran wurare, za ka iya auren mace ko a yanzu kuwa a matsayinta na mai imani, mai Ƙur'ani da sunna, hafiza, ga sunnonin ma'aiki a kanta, ta san Bukhari da Muslimu, ta aure ka matsayinka na talaka baka da shi, a ce ta haƙura ku yi wata uku cir kuna cin abinci ɗaya. Misali a ce a ƙasar Saudiya ne, a ce kullum da safe, kullum safiya gari ya waye, abin da zaka ci shine full, wannan wake da wannan gurasa guda ɗaya, ita zaka ci da safe, da rana ita ce, da yamma ita ce. A ce ku yi wata uku cir, kwana 90 ba kaɗan, ku yi kuna ci. Anya mace ta yi haƙuri akan wannan kuwa? Idan gida muka zo kamar Najeriya ko Nijar, a ce da safe za ki ci tuwo na masara miya kuka, da rana ma ita ce, da yamma ita ce, idan gari ya waye dai shine sai kun yi kwana 77 a haka, kuma ga kina amarya. Anya za ki ɗore akan haka, yar uwa ta baiwa Allah mumina? Idan a ƙasar zuwa ne kamar su Ghana ko ainihin mu ce Togo ko Benin, za ku iya haƙuri a abinci ɗaiɗai kuwa? Gashi gidan manzon Allah an yi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba mace da ta yaji, ba wacce ta koma gidan babanta ta ce a'a ni gidanmu ba abinci, ƙashi na ya fara fitowa na wuya. Babu wacce ta koma ta kai ƙarar mijinta, ta san bai da shi. Ashe idan Allah ba mace dukiya ta taimaka wa mijinta, ni'ima ce. To mu yanzu matan Allah da ya rahamshe su, tana fata ta yi aiki samu kuɗi. In kai mata magana ce wata, to dama an ce maka kuɗi na naka ne, kuma wajibi ne in ba kuɗi na, in ba za ka ci da mu ba ka bari. Kai Allah ya ɗora ma wajibcin ka ci da mu, ni ba ruwana. Ina ɗan Masa'udu yake, wanda saboda girma da wadatuwa da kusanci zuwa ga mai ɗakinsa, in ta cire zakka ba ta ba na waje ma shi take ba, kuma ya je ya wuce fa ne. Ina ka manta da uwarku Khadija, ta rayu da ma'aiki sallama, tana bashi bashi ne ko tana bashi kyauta ne? Da kuɗinta ake cefa ne a gida, da shi ake ɗaukar ɗawainiyar gida. Bi ma'ana kar a bari bango ya tsage, kadangare ya shigo. Idan mace baki taimaka mijinki ba, wa yake so ya taimaka mishi idan bai da shi? Ya ciwo bashi a waje, ran da aka ɗaure shi kuwa ki a gaya min da wa za ki kwana. Bayan Allah, ina maimaitawa, a shi tambayin nan sai an mana ita akan abincin da muka ci kaɗai. To idan mun zo sallallahu alaihi a tambaye shi, yana gaya musu, za a tambaye su akan wannan abincin ɗaya da suka ci. To mu a yau wace irin tambaya za a yi mana? Domin gabaki ɗaya mun gama dilmiya a cikin ni'ima, mun nutse nutsewar da gabaki ɗaya mu ba su ranar fitowar mu ba. Ni'ima ta abinci da Allah ya bamu, ka duba yadda muke cin abinci a gidajenmu, ka duba yadda 'ya'yanmu suke ɗauko abinci masu zubda, ka duba yadda al'umma suke cin abinci a wani yanki na ƙasashenmu, a inda wannan harshen namu ke kaiwa. Wa'incan ɗaya suka samu, wanda ɗayan yana wahalar samuwa, yau sun samu sun ci. Manzo sallallahu alaihi ke laburta musu, wallahi sai an tambaye ku akan wannan abin da kuka ci a yanzu, don ni'ima ce. Kenan mu da muke cin kala 10 da safe, kala 10 da rana, kala 10 da dare, baiwa Allah a gida, wace irin tambaya za a yi mana? Akwai bayan Allah da mata Idan miji zai yi wuce fa ne ba nama, wallahi bai isa ba. Shi ba ma zai fara dumfara gidan ba inda za a yi abinci ba nama. Wayo Allah, gidan manzon Allah ana wata uku cir ba ma a ga naman ba, balantana a ci, ba ma a gan shi ba. To da jama'a da ke rayuwa akan dabino da ruwa, ba cewa ne in akwai ba a takura mutane, a'a, amma wanda babu ya za ka yi da shi? Bayan Allah, so nake in ja ku dai a hankali a hankali har zuwa kan lokacin zan ambato muku darakun ni'ima. Yanzu za yi magana a gaba kaɗan in Allah ya so akan nau'ukan ni'imar da nake so in magana. Na kasa ta gida uku: akwai ni'ima ta gama gari, akwai ni'ima mai kama da gama gari, akwai ni'ima ta ware kaɗai ga wasu al'umma. Duk za mu je da suke, za mu bi su ɗaiɗai mu yi magana a kansu da izinin Allah. Ina fata Ubangiji ta'ala ya sanya wannan aiki da muke muna yi don Allah, kuma Allah ya rubuta mana sakamakonsa a cikin mizaninmu na aikin ƙwarai, ya amfane mu, ya amfani bayan mu, ya kuma amfani gaban mu, ya kuma amfani iyayenmu da ke kwance a cikin kabari. Ya Allah ta'ala gafarta musu, ka rahamshe su. In ta mu ta taho, Ubangiji Allah kamar cika kyakkyawa da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.
ربي لا أريد سواه. الله أكبر في عطاياه. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيض من عطاياه. الطير سبحه الله، والموج كبره الله.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.